إلا الله، إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa masu sauraron mu da kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na bayanin tauhidi. Darasin da ya gabata, darasinmu na farko, mun ji bayani game da ma'anar tauhidi a harshen Larabci da ma'anar tauhidi a harshen malaman Musulunci, inda muka ji cewa tauhidi a harshen Larabci yana nufin kaɗaita abu a mayar da abu ɗaya. Sannan a harshen malamai tauhidi na nufin kaɗaita Allah da rububiyya da uluhiyya da al'asma wasifat. Sannan muka shiga bayani akan kalmar tauhidi, ita ce kalmar shahada la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Mun fara bayani game da ma'anar la ilaha illallah, cewa ma'anarta shine ba abun bauta da gaskiya sai Allah. Sannan muka shiga bayani akan kurakurai a wurin fassara wannan kalma. Muka fara da kuskuren farko na cewar da wasu suke yi ba abin bauta sai Allah, ba tare da sun ce ba abin bauta da gaskiya ba. Muka ce wannan fassara ta cewa ba abin bauta sai Allah kuskure ce. Abinda a daidai a ce ba abin bauta da gaskiya sai Allah, saboda ayoyin Qur'ani abin da suka nuna kenan wurin fassarar la ilaha illallah. Domin Allah ya ce zalika bi anna Allah huwal haqq wa anna ma yad'una min dunihi al-batil. Da haka abin da a daidai a ce ba abin bauta da gaskiya sai Allah, ba daidai ba ne a ce ba abin bauta sai Allah kawai, sai an ƙara da kalmar da gaskiya. Mun ba da kyakkyawan misali da ke nuna haka, domin an bauta ma wanda ba Allah ba. Allah ya ba mu labarin an bauta mala'iku, an bauta ma annabawa, an bauta ma waliyai da salihai, an bauta ma aljannu, an bauta ma itace da duwatsu da sauransu. To da haka sai a ce ba abin bauta da gaskiya sai Allah, dan a bambanta bautar abin da aka bauta ma ba da gaskiya ba. Shi bautar tashi ba gaskiya ba ce, bautar Allah ita kaɗai ce gaskiya. To cewa ba abin bauta sai Allah kaɗai, wannan kuskure ne wajen fasar la ilaha illallah. Kuskure na biyu wajen fasar la ilaha illallah, cewa da wasu ke yi la khaliqa illallah, ba mai halitta sai Allah, wurin fasara la ilaha illallah. Wannan ma kuskure ne. Fasara la ilaha illallah ita ce ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Haka cewa ba mai ba da doka a bi sai Allah, la hakimiyyata illa lillah, wannan ma kuskure ne, ba daidai ba ne. Domin ce ba mai ba da doka a bi sai Allah, wannan wani yanki ne na ma'anar la ilaha illallah, ba shi ne ma'anar ta ba gaba ɗai. Cewa ba abin bauta da gaskiya sai Allah ya haɗe hukunci, ya haɗe shari'a, ya haɗe komi. Da haka a ce ba hakimiya sai Allah, wannan wani yanki ne na ma'anar, ba dukkanin ma'anar ba. To wannan ya kamata mu kula da wannan, domin kurakurai wajen fasara la ilaha illallah irin waɗannan da muka ambata suna yawan maimaituwa. Abinda a daidai wajen fasara la ilaha illallah shine ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Darasinmu na yau, wanda shine darasi na biyu a cikin bayanin tauhidi, shine rukunnan la ilaha illallah da bayani akan sharuɗan la ilaha illallah, da kuma bayani akan yaushe faɗin kalmar la ilaha illallah zai amfani mai faɗinta. Yaushe ne mai faɗin la ilaha illallah zai amfana da faɗinta. Wa'annan su ne darussa uku da darasinmu na yau ya ƙunsa. Abu na farko, rukunnan la ilaha illallah.
Abu na biyu, sharuɗan la ilaha illallah. Abu na uku, yaushe ne mai faɗin la ilaha illallah zai amfana da faɗinta. Rukunan la ilaha illallahu rukunai ne guda biyu. Rukuni na farko shine annafiyu, rukuni na biyu shine al-ithbatu. Idan muka kula da kalmar la ilaha illallah, za mu ga jumla ce da ta ƙunshi ɓangarora guda biyu. La ilaha ɓangaren farko kenan, illallah ɓangare na biyu kenan. To wannan ɓangarora guda biyu su ne rukunan la ilaha illallah. Kamar yadda muka san ayyukan addini daban-daban suna da rukunai, wani lokaci a ce farillai. To haka ita ma la ilaha illallah take da rukunai. Kamar yadda musulunci yake da shika-shikai guda biyar, ko a ce rukunai guda biyar, imani yake da shika-shikai ko rukunai guda shidda, ihsani yake da rukuni ɗaya. To haka kalmar la ilaha illallah tana da rukunai guda biyu. La ilaha rukunin farko kenan, illallah rukuni na biyu kenan. Shi rukunin na farko ana kiran shi al-nafyu, rukunin na biyu ana kiran shi al-ithbat. To nan su ne rukunan kalmar shahada, wanda bayan musulmi ya faɗi wannan kalma, ya furta ta, ya san ma'anarta, ya ƙudurce ta a cikin zuciyar shi, ya kuma aiwatar da ita da gaɓɓai. Don dole sai an samu waɗannan abubuwa ɗin guda huɗu ga duk wanda ya furta kalmar tauhidi la ilaha illallah. Ya san ma'anar cewa tana nufin ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Na biyu, ya ƙudurce wannan ma'anar har a cikin ran shi, har a cikin zuciyar shi, ya ji cewa lallai ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Sama da ƙasa gaba ɗai, halittun Allah gaba ɗaya ba wani abin bauta da gaskiya sai Allah. Ya ƙudurce wannan har a cikin ran shi, har a cikin zuciyar shi. Abu na uku, ya aiwatar da wannan, gaban shi gaba ɗaya su yi aikin bauta ga Allah shi kaɗai. To dole a samu wannan furuci, sanin ma'anar, ƙudurce ta, aiki da ma'anar. To bayan wannan kuma sai musulmi ya san wa'annan rukunai guda biyu. La ilaha illallah, la ilaha rukunin farko, illallah rukuni na biyu. Rukunin farko yana nufin kore bauta ga kowa. Da haka da ka ce la ilaha, to ka kore bauta ga kowa, ka ce ba wani abin bauta, wato sama da ƙasa gaba ɗai ba wani abin bauta. Ka kore bautar mala'iku, ka ce su ba abubuwan bauta ba ne. Ka kore annabawa da manzanni, ka ce su ba abubuwan bauta ba ne. Ka kore salihai, waliyai, shehunnai, malamai, managartan bayi gaba ɗai, ka ce gaba ɗai ba abubuwan bauta ba ne. Aljannu, ka ce dukkaninsu ba abubuwan bauta ba ne. Duwatsu, itace, kaburbura, komi da kowa, ka kore masu bauta gaba ɗai, ka ce kowa ba abin bauta ba ne. Sai ka dawo ka ce illallah, sai Allah kaɗai. To korewar da ka yi rukunin farko kenan na la ilaha illallah. Tabbatar da bautar da kai ga Allah rukuni na biyu kenan. Ka tabbatar da duk duniya sama da ƙasa ba wani abin bauta da gaskiya, sai ka dawo ka ce illallah, sai Allah. To ina su ne rukunai na kalmar shahada. Mu san su, mu riƙe su, mu fahimce su da kyau. Sai kuma sharuɗa. Akwai sharuɗa na la ilaha illallah. Ba ta kammala, ba ta inganta, ba ta karɓuwa, ba a samun ladar faɗatta, ba ta amfanin wanda ya faɗe ta sai ya san waɗannan rukunai guda takwas. Sai ya san waɗannan sharuɗa guda takwas. Rukunai guda biyu mun ji su, sai kuma sharuɗa guda takwas. Kuma mutum ya san su. Kamar yadda muka sani, sallah tana da sharuɗa. Ba ta inganta ko an yi ta sai an gabatar da waɗannan sharuɗan. Na farko kaga dai akwai tsalki. Sharaɗi ne cikin sharuɗan sallah. In babu tsarki babu sallah. Akwai fuskantar alƙibla. In babu fuskantar alƙibla babu sallah. Idan ya koma ya kalli yamma ko ya kalli kudu ko arewa, A wannan yanki namu ya sallah bai da sallah, in dai ba ɗaya mu yayi ba, in ba rashin sani yayi ba, in dai yana sane ya san alƙiblar ya kalli wani wuri ya yi sallah, in dai ba sallar nafila ba ce ko ba sallar lalura ba ce, yana cikin jirgin sama ba za a tsaya ba, ga lokacin sallah zai fita, to sai maza ya yi sallah. Kaga fuskantar alƙibla a sallah sharaɗi ne, rufe al'aura sharaɗi ne. To yadda sallah take da sharuɗa, to haka kalmar shahada ita ma tana da sharuɗa. Sharuɗan nan guda takwas ne. Sharaɗi na farko shine al'ilm, ilimi. Sharaɗi na biyu shine alinqiyat. Sharaɗi na uku shine al-ikhlas. Sharaɗi na huɗu shine as-sidqu. Sharaɗi na biyar shine alinqiyadu. Na shidda shine alqabulu. Na bakwai shine almuhabba. Na takwas shine alkufuru bima yu'badu min dunillah. To waɗannan su ne sharuɗan kalmar tauhidi la ilaha illallah. Sharaɗin farko shine ilimi, kishiyar jahilci kenan. Ya zama mai faɗinta ya san me yake faɗi, yana da ilimin sanin ma'anarta. Sharaɗi na biyu shine alinƙiyadu, jawuwa, ka jawu zuwa ga aiwatar da ma'anarta. Bayan ka san ma'anar sai ka jawo zuwa ga aiwatar da ma'anar. Sai kuma al-ikhlas, shar'i na uku, ikhlasi. Da ka faɗe ta kace babin bauta da gaskiya sai Allah, to ka ɗayanta Allah da bautar, ka yi shirka. Sai as-sidiku, ka faɗe ta akan gaskiya, ba kamar yadda munafukai suka faɗe ta akan ƙarya ba. Allah ya ce yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim, suna faɗar abin da bai cikin zukatansu. Munafiki ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, amma ƙarya yi. Idza ja'aka almunafiqun qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu yashhadu innaka la rasuluhu wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Wa minan nasi man yaqulu amanna billah wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. To dole ya zama akwai gaskiya wajen faɗin kalmar, ya zama ka faɗa da gaskiya har a cikin ranka. Sai kuma alƙabul, ya zama ka karɓi abin hannu bibbiyu. Sai almuhabba, ka faɗi kalmar cikin so ba cikin ƙi ba. Ga akwai za su faɗa a cikin ƙi su ɗauki tilasta su aka yi. To ya zama kai ka faɗe ta a cikin so, kana son kalmar, kana son kaɗe ta Allah ta bauta. Sannan kuma ka kafirce ma duk abin da ake bauta wanda ba Allah ba. Dan kalmar abin ta ƙunshi wannan. Ka ce la ilaha, ka kore bautar kowa, ka ce illallah, ka tabbatar da bautar Allah. To wannan sharuɗa dole ne su cika ga wanda ke faɗin kalmar shahada. Duk lokacin ka ce la ilaha illallah, to ya zama kana da ilimin sanin ma'anarta, ka jawo zuwa ga ma'anar, sannan ka kaɗe ta Allah da faɗinta, kana da gaskiya cikin faɗinta, sannan ka karɓe ta hannu bibbiyu, sannan ka jawo, sannan kuma ka kafirce ma duk abin da ake bauta wanda ba Allah Maɗaukakin sarki ba. To nan sharuɗa yana da matuƙar muhimmanci mu fahimce su, mu gane su, mu cika su a duk lokacin da muke faɗin wannan kalma. Da za mu zo cikin darasinmu na gaba mu ji wuraren da ake maimaita kalmar tauhidi. Musulmi koyaushe yana maimaita kalmar tauhidi a cikin sallah, a wajen sallah, a cikin iƙama, a cikin tahiya, a wajen aikin hajji, a wurin azumi, a wurin zakka. Koyaushe musulmi na kalma yana maimaita kalmar shahada. To shirin wa'annan sharuɗa guda takwas na la ilaha illallah zai taimaka mashi wurin tabbatar da abin da yake faɗi, kamar yadda sanin sharuɗan sallah zai taimaka maka wajen sallah ta inganta a kuma karɓe ta. Dole ya zama kana da ilimin kalmar nan ta la ilaha illallah, ka san ma'anarta. Da Allah ce fa'alam annahu la ilaha illallah, ka sani ba abin bauta da gaskiya sai Allah. To sanin ma'anar la ilaha illallah sharaɗi ne daga cikin sharuɗan La ilaha illallah guda takwas. Sai kuma alinqiyat, jawuwa zuwa ga ma'anat, ya zama kaɗai ta Allah da bauta shi ke maka jagoranci cikin ayyukanka da maganganunka gaba ɗai, ka jawo zuwa ga ma'anar. Sai kuma ikhlasi, kaɗai ta Allah da faɗinta. Karka ce la ilaha illallah kuma wani haƙƙi na Allah da ka ce ba a bauta ma kowa sai Allah, ka ɗauki kuma wannan haƙƙin ka bauta ma wani da shi. Sai kuma ya zama gaskiya, ka zama mai gaskiya cikin faɗin, ba kamar da munafukai suka faɗa akan ƙarya ba. Munafukai suna faɗin ta akan ƙarya. Sannan dole ya zama ka faɗe ta akan mahabba, kana son kalmar, ba tilasta ka aka yi ba, ka faɗe ta cikin ƙi, cikin hushi, cikin ƙyama. A'a, ya zama ka faɗe ta kana son kaɗaita Allah da bauta, kana kuma aiwatar da wannan akan son ka, akan ƙaunarka. Sannan dole ne ya zama an samu karɓar wannan kalma hannu bibbiyu, an samu ƙabuli hannu bibbiyu. Dole kuma a kafirce ma duk wani da ake bauta wanda ba Allah ba. To idan waɗannan sharuɗa suka cika, abin nema ya samu, faɗin la ilaha illallah ya inganta, faɗin la ilaha illallah ya karɓu har a wajen Allah. Abu na uku, yaushe ne faɗin la ilaha illallah zai amfani mai faɗinta? Faɗin la ilaha illallah zai amfani mai faɗinta sanadiyar abubuwa guda biyu. Abu na farko, ya zama ya faɗe ta yana sane da ma'anarta. Abu na biyu, ya kuma aiwatar da ma'anar aikace, bai yi abin da zai warware ta ba. Don suna tsammanin furta la ilaha illallah kawai da baki, suna tsammanin ya isa. Ko da mutum ya san ma'anarta ko bai san ma'anarta ba, su abin suke ɗauka kawai furucin ya isa. Alhali furuci ba zai isa ba, sai idan mutum ya san ma'anarta. Shi yasa ko a yau idan aka ce wanda zai musulunta ce la ilaha illallah, in ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ya ce Muhammadu Rasulullah, ba wanda zai bar wannan furuci a ce ya isa, shi kenan tashi ka tafi ka musulunta. Dole sai a masa bayani, a ce masa la ilaha illallah din da ka faɗa ka ji ma'anarta, tana fa nufin ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Ka yarda da wannan? In ya ce ya yarda. Muhammadu Rasulullah kuma tana nufin bautar Allah ɗin nan da kace ka yarda da Allah kaɗai za a bauta ma, mai zuwa da yadda za a yi bayani, mai zuwa da bayanin bautar shine Muhammadu Rasulullah, shine masinja, shine jekada, shine wanda Allah ya aiko ya faɗi ya nuna ma mutane yadda za a bauta ma Allah. Ka yarda sako da abin nan manzon Allah ne? In ya ce ya yarda, shikenan ya zama musulmi. To furta la ilaha illallah kaɗai baya isa sai an san ma'anarta. Da haka Allah ce fa'alam annahu la ilaha illallah, ka san ba wani abin bauta da gaskiya sai Allah. Shi yasa Imam Bukhari a cikin Kitabul Ilmi cikin Sahihul Bukhari ya ce ku dubi yadda Allah ya gabatar da sani kafin magana da aiki. To sai ka san ma'anar wannan kalma da ka furta cewa tana nufin ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Sai kuma ka aiwatar da wannan ma'anar aikace a cikin maganganunka, ya zama Allah kaɗai ka bauta ma. A cikin ayyukanka Allah kaɗai ka bautawa. A cikin kiranka zuwa ga bauta Allah ɗaya ka kira a bautawa. Ka aiwatar, ka yi kira zuwa ga bauta ma Allah shi kaɗai. To duk lokacin da aka samu waɗannan abubuwa suka haɗu, ilimi da aiki, shikenan mai faɗin la ilaha illallahu za ta amfane shi duniyar shi da lahirar shi, matuƙar bai yi abin da ke warware ta ba. Da la ilaha illallahu daidai take da tsalki. Mutumin da ya yi tsalki, mun san akwai abin da ke warware tsalkin. Haka la ilaha illallahu dole ya furta ta, ya san akwai abin da ke warware ta. Duk mutumin da ya arwalla, ya yi rihi, je biya bukatarsa ta ba haya ko bawuli, arwalla ta warware, sai ya jaddada wata, sai ya sake wata. Haka akwai abubuwan da za a faɗa su warware kalmar shahada, wanda kuma wani abu ne sananne. Shi yasa malamai suka yi babin ridda, faɗin kaza kafirci ne, Ridda ne, yin kaza ridda ne, yin kaza ridda ne. Littattafan tauhidi suna cike da bayanin wannan, littattafan fiqh ma suna cike da bayanin wannan, littattafan Shehu Usman Dan Fodiyo suna cike da bayanin wannan. Duk wanda ya kalli Wasiqatul Ikhwan zai ga yadda Dan Fodiyo ta faɗin ayyukan da wasu musulmi suka yi waɗanda suka warware musu kalmar shahada, suka warware musu faɗan la ilaha illallah. Kuma Shehu Dan Fodiyo ta faɗi sun kafirta alhali suna faɗin la ilaha illallah. To musulmi faɗin kalmar shahada la ilaha illallah zai amfane shi matuƙar ya san ma'anarta, ya yi kuma aiki da ma'anar, sannan bai yi abin da zai warware mashi ita ba. Domin la ilaha illallah ba karamar kalma ba ce, la ilaha illallah babbar kalma ce. Za mu zo nan gaba cikin wa'annan darussa mu ji falalar la ilaha illallah, falalar wannan kalma ta tauhidi, don mu san babbar kalma ce, tana gaban komi. Kalmar shahada tana gaban sallah, kalmar shahada tana gaban azumi, kalmar shahada la ilaha illallah tana gaban aikin hajji, tana gaban zakka, ba sama da ita. Shi yasa Allah ta kira zuwa ga ma'anarta a cikin Qur'ani mai girma. Za mu ga yadda ta maimaito a cikin Qur'ani, ma'anarta ta maimaito a cikin Qur'ani. Kamar ne misali a farko, tun daga iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, duk ma'anar la ilaha illallah ce ta fito. Wannan sura ce ta farko ta Alqur'ani. Surar ƙarshe ta Alqur'ani suratul Nas. Gashi a cikin ta Allah ya ce qul a'udhu rabbin nas, malikin nas, ilahin nas. In ka hada wannan duka su ne ma'anar kalmar shahada la ilaha illallah. Rabbun nas, malikin nas, ilahin nas. Abin da la ilaha illallah ta kunsa kenan. Tabbatar da Allah shi kaɗai ne abin bauta, ba wani abin bauta wanda ba shi ba. Haka iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Jiya da aka ce iyaka, aka gabatar da ma'amul akan amilihi, aka ce kai kaɗai muke bauta, ba a ce muna bautar ka ba, sai aka ce kai kaɗai muke bauta, daidai da la ilaha illallah. To wayannan yan uwa su ne bayanai a cikin wannan darasi game da rukunan kalmar shahada la ilaha illallah guda biyu, su ne korewa da tabbatarwa, da kuma bayani akan sharuɗan la ilaha illallah guda takwas, da bayani akan lokacin da kalmar shahada za ta amfani wanda ya furta ta, shine lokacin da ya san ma'anarta ya kuma aiwatar da ma'anarta, bai yi kuma abin da zai warware ta ba. Allah fahimtar da mu ma'anar wannan kalma da rukunanta da sharuɗanta, ya kuma amfanar da mu ita a wannan rayuwa tamu, ya amfanar da mu ita a cikin kabarinmu, ya amfanar da mu da ita a cikin matattarar tashin alkiyama. Allah madaukakin sarki ya taimake mu, ya fahimtar da mu tauhidi da kalmar tauhidi. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
التوحيد أنشأنا بها رجالا، كلمة التوحيد أعلينا بها لواء، كلمة التوحيد أنشأنا بها رجالا، كلمة التوحيد لا إله إلا الله،